وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a wannan muhalli mai albarka, a wannan rana, a cikin wannan wata, a cikin goman farko na watan Zulhijjati, ko muka haɗu a kan abin da Allah ya fi so, shine ilimi. To, ɗan abin da zan tsokaci a kai shine ita makaranta irin wannan, kowane abu akwai dalilin da yakan sa a yi shi. Aure a halittar Allah, in dai mutum ne, mutum biyu ne kawai suka girma aure, shine Annabi Adamu alaihi salamu da Nana Hauwa. Sannan kuma su ne mutanen da suka fara aure, daga kansu kuma duk wanda ya fito duniya ta wannan hanyar ce. Kuma shi aure shi ne wanda ya bambanta mutum da sauran halittu gaba ɗaya. Hanyar zuwa duniya da ta mutum da ta dabba da ta tsuntsu da ta ƙwari iri ɗaya ce, haɗuwar mace da namiji. Amma sauran babu aure irin wannan na shari'a, wanda shari'a ta shimfiɗa, ta yanka, ta ba da haƙƙi ko ta shata haƙƙi ga mai gida, ta shata haƙƙi ga uwar gida, sannan kuma ta haɗa su suka yi tarayya a wani haƙƙin, kuma wani haƙƙin sai an tambayi kowa a kansa. Kuma wannan zama da ake yi shine masana'anta. Abin da ake samarwa a wannan masana'antar ita ce ɗan adam. To idan masana'anta ta zama ingantacciya, abin da za a haifar ko za a samar zai zama ingantacce. Saboda haka gidan aure yana da muhimmanci, domin duk wanda ya fito daga wannan gida na aure tubali ne na ginin al'umma. Ko ba a son a samu tubali wanda ya ɓagure, ko tubali wanda ya tsage, ko tubali mara ƙwari. Ƙwaƙƙwara ake so na za a yi gini ya ɗauka. Saboda haka idan ana neman masarauta ingantattu, to gidan aure za a je, sai su ba da iya abin da ake so su riƙe sauran. In ana neman malamai nagartattu, gidan aure za a je sai su bayar. In ana neman attajirai nagartattu, gidan aure za a je. Ana neman soja jarumi mara tsoro, to gidan aure za a je. Duk abin da ake nema daga gidan aure za a samu. To saboda haka nan gurin ya kamata a inganta. Sannan kuma babu inda ɗan adam yake samun alheri a gurin Ubangiji fiye da aure. Ɗa namiji ko me zai kashe na kuɗinsa, ko a ina zai zuba su, Allah ba zai ba shi ladan da zai ba shi in ya ciyar da iyalinsa ba. Domin Annabi alaihi salamu ya ɗauko kuɗinka, raba su huɗu, kashi ɗaya sai bawa ka ‘yanta. In ka ‘yanta bawa, duk gaɓarsa za ta zama fansar taka gobe ƙiyama. Kashi ɗaya ka ci da miskini, mabuƙaci ka bashi ya ci abinci. Kuma an san alherin ciyar da wato abinci. Hujjatul Islamil Gazali yana cewa in ka ba wa mabuƙaci abinci ya ci, in ƙiyama ta tashi da ƙwaya-ƙwaya za a auna, ka ba shi shinkafa ya ci, to za a ɗau ƙwayar shinkafa ɗaya. Idan aka auna ta da duk duwatsun duniya sai ta rinjaye su. To Annabi ce ba su su ci. Kashi ɗaya bayar fi sabilillahi, a tafi jihadi, gina masallaci, gina makaranta. Kashi ɗaya ya ce ka ci da iyalinka, wanda ya fi a gurin Allah shine wanda ka ba iyalinka suka ci. Kaga ashe aure wata hanya ce ta samun alheri mai yawan gaske. Sannan ita kuma ya mace a nata ba ta zuwa sallar jama'a.
In ta yi sallah azahar a gida za ta yi la'asar, magarba, isha, asuba, kowace ta yi daraja ɗaya. Shi kuwa namiji in ya fita ya je sallah azahar, daraja 27 a cikin jama'a. La'asar 27, magarba, isha, asuba yana da 27 har sau biyar. Ita ko kuna da biyar kacal. Sannan juma'a ita ma in aka je aka dawo, Allah maɗaukin sarki zai kankare zunubi daga juma'a zuwa wata juma'a har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin, muddar an nisanci kaba'ira. Sannan zuwa masallacin akwai wata sadaka hawa-hawa da Allah yake baratun daga raƙumi, saniya, rago, haka zo kan kaza, ƙwai. To duk ana ba wanda suka je masallata. In suka dawo gida kuma akwai wani bonus da Allah yake ba wa duk wanda ya je juma'a na shekara 200. To mata ba sa zuwa. Sannan janaza maza ne suke zuwa. Duk wanda ya je sallar janaza za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhudu. In ya raka ta makabarta za a ƙara masa kamar dutsen Uhudu. Mata ba sa zuwa. Sannan duba mara lafiya in dai na shari'a ne, su ma mata ba sa zuwa, sai dai abin da yake na larura ya kusance su. In mutum ya fita duba mara lafiya, tun daga lokacin da ya fita daga gida kamar mai shiga ruwa ne, tun da ya shiga ya zo masa ma'alwanta, ya zo ƙwauri har kuma ya shanye shi, to haka mutum yake shiga cikin rahama. Sannan za a haɗa shi da mala'iku, za su bi shi, za su dinga yi masa salati har sai lokacin ya fita. Idan mutum ya je duba mara lafiya bayan sallar asuba ko alfijir ya keto, ya je duba mara lafiya, to mala'iku nan za su dinga yi masa addu'a har sai rana ta faɗi. Idan kuma da daddare ije, za su ci gaba da yi masa addu'a har sai alfijir ya keto. To maza aka ce su je banda mata. Sannan zuwa haji, aje haji, aje haji, aje haji, maza ne za su yi. Sannan jihadi ƙaruwar lahi maza aka farlantawa. Don haka matan Madina, muhajiruna da ansaru ridwanullahi alaihinna, suka naɗa wakiliya Asma'u bintu Yazid al-Ansariyatu radiyallahu anha, ta zo ta samu Annabi alaihi salamu a masallaci, ta ce ni wakiliyar mata ce, sun ce in tambaye ka akan wayannan. Ta lissafa masa wayannan list duk gaba ɗaya. Ta ce to mu muna zaune a gida, muna rainon yara, sannan ko muna yin kaɗi, muna yin saƙa, ana samun tufafi. To mu ya za mu yi tarayya da maza a lada? Sai ce wakiliyar mata, ko ma ki je ki gaya musu na ce husnu taba'ul zauji wabtiga umardatihi adilu zalika kulla. Ne wato kyautatawa mai gida da neman yaddarsa ya haɗiye wa'yancan gaba ɗaya. So da duk abin da za ta yi ko a ina ba za ta iya riskar maza a lahira ba sai a wannan gidan auren nata. A nan za ta samu na. So da abu ne mai muhimmanci. Don haka sai muka tarar ƙasanmu ba a ɗauki abin da muhimmanci ba, kisan aure ko mutuwar aure kamar abu shakendir. To kusan tun zamanin wato an gama jamhuriya ta ɗaya, lokacin da Gowon yake mulki, aka dinga kai masa report na kotunanmu, abin da yake cikinsu duk rikici ne na auratayya. Duk abin da yake kotu rikici na auratayya. A mazauninsa na shugaba, nan da nan ya ga cewa wani abu za a yi a kashe wannan wutar, suwa za a nemo? Sai ya nemo sociologist, masana zamantakewa ɗan adam a jami'o'in, musamman Jami'ar Ahmadu Bello. Ko ga irin abin da ake ciki, a mazauninku na masana zamantakewa ɗan adam, wace gudunmawa za ku bayar a daƙile wannan? Lokacin da wannan abin ya faru, ni ƙarami ne, ko muna bin su sociologists ɗin, muna bin historians, muna ganin me suke yi, ko muna jin abin da suke faruwa. To amma abin ne yana damuna. Amma lokacin da ni ma Allah ya kawo zan iya ba da tawa gudunmawar, sai na zauna ne nazari a wannan. Shine na rubuta littafi wanda zai wa ma'aurata jagora, wanda zai kawo ƙarshen wannan ko kuma ya rage afkuwar kashe mutuwar aure. To shine aka rubuta Muka yi ƙoƙari, aka yi nazari, aka yi masa tsari, shine aka fara buɗewa a fage ta maza. Yanzu ta maza wannan karan za a yaye wato rukuni na 18 wanda aka yi. Mata kuma a yanzu akwai makaranta mai sunan makaranta guda 130, duk kowace ana yi. Ko jiya yanzu muna can ana yaye waɗansu a Minjibir Local Government. Saboda haka wannan abin da na gani, kuma na ga irin abin da yake faruwa a Malaysia, na je Saudi Arabia na ga abin da suke yi, ya ce ya kamata alhikimatu dalatul mumini anna wajadaha akhazaha, sai na karɓo ta na nemo muka tsara daidai da abin da ya shafi tamu rayuwar. To shine aka sa aka fara. To yau gashi a wannan muhalli Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mun zo mu shaida raba certificate na ɗaliban da suka yi wannan karatu a wannan muhalli. Kuma rabona da zuwa wannan guri ina jin ya kai kusan shekara 30 a wannan masallacin, a ranar da na yi lakca a kan Ten Commandment, wato wasiya 10 wadda Allah ya wa musulmi tun daga qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum, ban manta ba shekara 30 ne a nan gurin. To saboda haka abin da ni nake roƙo waɗanda suka yi karatu a wannan guri su yi aiki da abin da suka koya, domin wal ilmu illal amalu bihi. Sannan in sun yi karatun su zama jakadu na alheri na kirki na wannan makaranta. A gidan biki ne, gidan suna, ko a ina suka haɗu, a zama na wannan karatun da suka yi ya fito. Sannan na ga mataye a wa'yansu garurrukan da muka je na karkara, ɗaliban makaranta yanzu su ne suke sulhun aure a garurrukansu. Sun goge a wajen sulhu, duk inda suka ga wani abu zai faru, aure ya salwanta, za su je su sulhunta su. To kuma ku ɗauki gaban gabara yin sulhu. Sannan kuma kowaccenku tana da aminiya wacce ta amince mata a rayuwa. To yayin da ta amfana da wannan, ta kiran aminiyarta ta ba ta shawara cewa ita ma ta shiga irin wannan makarantar domin makarantar ta ƙara bunƙasa. Yin wannan alheri ne, koyi ne da mutanen kirki. Daman makarantar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mu'assasa ma haka, to wani Sayyidina Abubakar haka yake yi. Mafi yawan goman da Allah ya albishir da aljanna, Sayyidina Abubakar ne ya gayyato wa Annabi su alaihi salam. To haka ake mutumin kirki sai ya nemo 'yan uwansa wanda suka amince da shi, ya nuna musu abin alheri, ya ce su ma su zo su yi. To wannan shine abin da nake jan hankali. Sannan malaman makarantar, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri, ya ƙara musu himma, kuma yadda da abin da suke yi. Allah ya raya makarantar, Allah ya raya masu raya ta. Sannan irin wannan abu baya tsayawa sai da ɗaurin gindi da goyon baya, musamman na waɗanda Allah ya bawa jagorancin jama'a. To sai mun gode wa Allah, waɗanda Allah ya bawa jagorancin jama'a a wannan nahiyar, kafin na zo ma dukkaninsu sun zo. Ko ba su tofa kalma ba, ko ba su yi komai ba, zuwansu ya ƙarfafa gwiwa cewa sun ɗauki abin da muhimmanci. To kowa dole ne ya ɗauki abin da muhimmanci. Allah ya saka musu da alheri. Sannan malamai, Allah ya saka musu da alheri. Sannan na roƙon Allah subhanahu wata'ala, yanda za ku karɓi wannan certificate, Allah ya sa haka za ku karɓi takardunku a hannun dama gobe alƙiyama. Kuma Allah ya sa haka za mu karɓa a hannun dama gobe alƙiyama. Allah ya raya makarantar, Allah ya raya masu raya ta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.